To fa, a halin yanzu ne za ku ji cewa Rabi'u Daushe ya saki sabuwar waƙa, Hassan Makeup ya zagi mahaifiyar Khadija Mai Bakin Kiss. Rabi'u Daushe dai ya saki sabuwar waƙar tasa ne a shafinsa na TikTok da Instagram da dai sauransu, inda muka hango magoya bayansa suna suma suna posting. Daga nan mu ma muka leƙa shi shafin Rabi'u Daushe, muka je muka ɗauko muku. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Daga nan da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zamun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Najeriya nan kashin dankali ce. Kaji Malam Daushe, ga ni zaune, kuma ga na anan tsugunne, na yi dugun kunya nake ji. Najeriya nan kashin dankali ce ba. Kai, aha, Najeriya nan kashin dankali ce. Su manya-manyan daɗi suke ji, manya-manyan daɗi suke ji, to mu ƙananan wahala muke sha. Kai! To mu ƙananan wahala muke sha, Najeriya nan kashin dankali ce. Su manya-manyan daɗi suke ji, su manya-manyan daɗi suke ji, mun zo wahala muke sha. Kai, wayo, mu dai wahala muke sha. Kai co. Najeriya nan kashin dankali ce, Najeriya nan kashin dankali ce. An ce mana mu ne yake da manya. An ce mana mu ne yake da manya, Najeriya mu ne yake da manya, ai duk da manyan wahala muke ci.
Allah.
Hai, kai to. Najeriya kashin dankali ce, Najeriya kashin dankali ce, Najeriya kashin dankali ce. Ni ma nan Daushe ne tsugunne, na yi dogon kunya nake ji.
Ni ma kunyan nake ji.
Ni Alai Daushe ne tsugunne, na yi dogon kunya nake ji. Kai mai gurumin kunya kake ji.
Ni ma wahalar nake sha.
A'a, kai ma? Iye, tam, ashe, kai ma nan Daushe ne tsugunne. Na yi jugun wahala nake ci, na yi jugun kunya nake ji, kai mai gurumin yaya aka yi ne?
To ni ma wahala nake ji.
Kai ma wahalar.
An hana ni, an kuma miƙo
an hana ka, an kuma miƙo an hana ka.
Na irin harkar suke ne.
Ni na roƙon sarki buwayi, na roƙon sarki buwayi, sarki, ka kai mu zaɓe.
Abun.
Jalla Wahabu sarki, ka kai mu zaɓe.
Sai mun tura su rame.
Sai mun tura su kwando, sai mun turin tsugunne, sai mun turin tsugunne. Za su ga zancen nan muke yi, za su gano kunyar muke ji. Ai, aha, Najeriya kashin dankali ce. Najeriya nan kashin dankali ce. Kai Malam Daushe ne tsugunne, na yi jugun kunya nake ji. Kuma na yi jugun kunya nake ji. Wai ɗan Najeriya ne, wai ni ɗan Najeriya ne. Najeriya nan kashin dankali ce.
Dai Allah kiyaye.
Zai dai Allah kiyaye.
To, barka da dawowa. Labari na gaba shine Hassan Makeup ya zagi mahaifiyar Khadija Mai Bakin Kiss. Inda kuma za ku ji cewa Khadija Mai Bakin Kiss dama kun san tana rikici da shi Hassan Makeup, inda Hassan Makeup ya yi posting ɗin wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda mu ma muka ɗan leƙa muka shiga muka ɗan ɗauko muku. Ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Harkar mutane a tana bakin wuta, kin ƙara shiga harkar mutane dan me dan gwaza uwarki. Kin sake shiga harkar mutane, kin ƙara shiga harkar da ba taki ba dan me cin uwarki a tana bakin wuta. Na raba miki kai, na sa miki wani a cikin gutsinki. Wallahi na tura miki wani a cikin durinki. Shegiya a tana bakin wuta kwana shaba. In kika sake shiga harkar mutane, ina dan gwaza miki wani dutsen a cikin dutsen uwarki a tana bakin wuta.
Masu sauraron mu, anan muka karkare shirin, amma kafin nan ga kanun su. Kun ji cewa Hassan Makeup ya fito ya zagi babar Khadija Mai Bakin Kiss. Dama rikicin su dama kun san tsohon rikici ne, inda lokacin da Hassan Makeup ya zo garin Kano Ita kuma Khadija Mai Bakin Kiss ta fito take magana akan matan Kannywood, me yasa za su zo wajen Hassan Makeup, inda Hassan Makeup ya fito ya dinga zagin Khadija Mai Bakin Kiss, inda ita kuma Khadija Mai Bakin Kiss bata mai reply ba ko kuma bata fito ta ƙara masa magana ba. Daga nan shi kuma ya dinga wasu abubuwa dai wanda ba za mu samu damar kawo muku bidiyon ba, sai dai wataƙila a shirinmu na gaba. Sannan kun ji cewa Rabiu Daushe ya saki sabuwar waƙarsa mai suna Najeriya Kashin Dankali Ne, inda har ya posting a shafinsa na TikTok da Instagram da dai sauransu, inda har magoya bayansa suka taya shi posting ɗin, har waƙar yanzu ta zama trending a TikTok da dai sauransu. Masu sauraron mu, ba za mu cika ku da surutu ba. Da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.